ذنوبنا يا الله، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع أحباب نبيك محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Sayyidina Rasulullah na wannan gari mai albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan farfajiya saboda Sayyidina Rasulullah. Haɗuwa dan annabi babu haɗuwar da ta kaita. A ce yau gashi an haɗu ba don siyasa ba, ba don wani al'amari ba, ba don wani taro ba, ba don wata shaksiya ba, ba don wani mutum ba, ba don wani abu ba, ka tuna an haɗu ne sabida Muhammadu Rasulullah. Me ya fi wannan daɗi? Wanda ya zo, ya zo don annabi, wanda suka shirya sun shirya don annabi, masu magana suna faɗar manzon Allah. Ai alkhairi ya ƙare a faɗi wanda Allah yake son a yi ta faɗi, a yabi wanda Allah ke son a yi ta yaba, a koɗa wanda Allah ke son a yi ta koɗawa. Ya girmama manzon Allah saman duk talikai, ya kai annabi inda bai kai wani ba, ya ba wa annabi abin da bai ba wani ba, ya so annabi san da bai wani ba, ya girmama annabi girman da bai ba wani ba, dan ya haɗa sunansa da nasa cikin kalmar shahada. In za a shiga musulunci sai da Muhammadu Rasulullah, ba a shiga sai da shi, shi kuma da waye shiga? Ba a fita kuma sai da shi. Idan ka bar annabi sai a ce ka bar musulunci, dan ka bar abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Shi ko barin sa saba wa Allah ne, saba wa Allah kuma ƙulla alaƙa da zama cikin jahannama ne. Dan duk wanda ya bar Allah yana tinkarar hukubar Allah ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne li yukhrijana min az-zulumati ila an-nuri, ya fitar da mu daga duhu ya dawo da mu haske. Me yasa Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha? Gaba ɗayan ku kuna gabar shiga wuta, annabi ne ya tsamo ku ya dawo da ku aljanna. Ashe duk duniya ba mu da wanda ya taimake mu kamar Muhammadu Rasulullah. To in aka ce ka gode wa wanda ya taimaka maka, ya kalar godiyarka take ga sayyidina Rasulullah? Ya za ka gode wa annabi? Yau duk wani abun alkhairi da yake giftawa yau manzon Allah ne ya zo da shi. Duk girman alkhairin da ka sani yau annabi ne ya zo da shi. To mu koma man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Wanda ya zo da wani abu mai kyau yana da ladan duk wanda ya aikata. Yanzu yau duk wanda ya ce assalamu alaikum, in dai ya samu lada, an ƙara wa annabi Muhammad lada cikin ladansa. Gaya min ran da wani makhluki zai kamo manzon Allah. Gaya min ran da wani mai isa isarsa za ta kamo ta annabi. Duk motsi annabi ƙara cillawa yake, duk motsi annabi ƙara cirawa yake, duk motsi darajar annabi ƙara girma take, duk motsi isar annabi ƙara tashi take. Dan shi kana cewa Allah shi zaka faɗa. La ilaha illallah sai a ce Muhammadu Rasulullah. Daga shi kuma ba sai a shiru, dan ba wanda ya kai a kira shi a kira shi. In ka kira annabi ka ƙare kira. Can cewa yayi qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana ayyan ma tad'u. Ka kira Allah da Allahu ko ka kira Allah da Ar-Rahmanu. Mu koma mu ji wane ne rahamar Allah. Yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun. Allah ra'ufun ne, amma gashi ya ba manzon Allah. Rahimun, Allah rahimun ne, gashi ya ba wa annabi. Ya girman annabi, Allah na ara mai sunansa. I Allah na nufin ga wakili na nan, abin da kuke nema gare ni ku same shi, za ku samu. Shi kadai ya san Allah. Sabilu salamin biktifa'i siratahu huwa albabu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar tsira zo ka bi annabi, shine ƙofar Allah, ba wani sa ba ne. Idan baka bi ta annabi ba za ka samu ba. In girma kake nema kama annabi, matsayi kake nema kama annabi, isa kake nema kama annabi, daraja kake nema kama annabi, Allah ya kula ka kake so kula annabi, so kake Allah ya faɗe ka faɗa annabi, so kake Allah ya girmama ka girmama Akwai Allah, annabi ka gama aiki, yanzu Allah shi yake kora bayi kuma su yi wa manzon Allah aiki. Ya gama nasa, ya ce maka ga daidai, ya ce ga rashin daidai. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan muniran. Magana ta kare, magana ta kare. Yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ba ran da za a kamo karen kiyama a ce annabi ya zo ko bai zo ba, ka ce bai zo ba, ƙarya kake. Bayan can gashi Allah yana faɗa, bal nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Duk waɗanda na turo wa zan tambaye su, waɗanda aka turo ma zan tambaye su. Ranar lahira Allah zai tara bayi al'ummatai na annabawa. Allah zai ce, yaya, na turo muku manzo ko ban turo ba? Za su ce ma ja'ana min bashirin wala nazir. Ya Ubangiji, wani mai gargaɗi ko mai bishara mu bai zo mana ba. A nan ana neman shaida ko ba a nema?
Ana nema.
Allah ya san sun je ko bai sani ba? Amma sai Allah ya ce a'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, girma sai manzon Allah. Sai Allah ya ce ku al'ummar annabi, yanzu ku ne shaidar annabawan nan, ku zo ku ba da shaida. Ga su sun ce annabinsu bai zo ba, ya zo ko bai zo ba? Ummatu Muhammadin ita ce za ta zama shaidar al'ummatan annabawa a wajen al'ummatansu. Al'ummar annabi za ta ce a annabi Nuhu fa ya zo. Me ya shaidar ku na ya zo? Annabinmu ya ba mu labari cikin littafin da Allah ya bashi ya zo da shi. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Har inda Allah yake faɗa, wa qala Nuhu rabbi innahum wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara rabbi ighfir li wal walidayya. Har ƙarshe Allah gashi nan ya zo. Musa ba shi ma ya zo, wa idh qala Musa li qaumi ya qaumi inni rasulullahi ilaikum kaza, shi ma ya zo. Annabi Isa ba ya zo, shi ma gashi can inda yake faɗa, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min duni. Kai ne wanda ka ce su riƙe ka da kai da iyali da matar da iyayenka a matsayin Allah. Ya ce a in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in ni na bari ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. To shikenan, yanzu ku tunda ai ya tabbata manzanni sun zo, sakamakon ku wuta, ku tafi wuta. Za su ce Allah, ba mu yaka da kai ba, mu baka ce za ka kona mu ba. Yadda al'ummatan nan suka samu shaida, kai ma Allah yanzu ina shaidarka na cewa za ka kona mu? Wa ka turo ka ce za ka kona mu? Ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wane ne? Muhammadu Rasulullah. Allah, waye shaidarka? Ya ce Muhammadu Rasulullah. Ni annabi ne shaida ta. Shine wancan ayar ko fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Ubay bin Ka'ab lokacin da yana biya annabi wannan ayar, sai aka ga hawaye a idan manzon Allah, saboda ai girman ya kai girma ne malam. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Ya Rasulullah, ya kake tuna lokacin da muka zo da kowace al'umma da wanda zai ba da shaidarta, waji ina bika ala haula shahida, kai kuma mu zo da kai gabaki ɗayan su duka al'ummatan da wanda suka yi shaidar gaba ɗaya, kai kuma kai ne shaidar su. In annabi ya faɗa, akwai kuma mai ƙara tankawa? Akwai wanda yake cewa ba haka aka yi ba? Ba a ɗaura magana saman tasa. Shi ɗan gaban goshin Allah ne. Allah ya sa shi in ya faɗa ba magana saman tasa. Shi ya sa Allah ya ce in ya faɗa ku ji, in ya ce ku bari ku bari. Ma atakumur rasulu fakhuzuhu ma nahakum anhu Wahala yau an bar maganar manzon Allah, an bar koyarwar Muhammad Rasulullah. Mun ɗauki son zuciyarmu muna rayuwa da shi, ya ba za mu ga halaka ba, ya baraka ba za ta faru ba. In ka bar annabi to wallahi sai ka ga ba daidai ba. Koma Uhudu, ranar Uhudu za a je yaƙi, an shirya. Na ce ba zan daɗe ba saboda sha'irai da dama, kuma ni ma ɗin cikin garin. To ai shi yasa ban san in ɗauko karatu tun da dabarar da nake kenan. A Uhudu an shirya za a tafi yaƙi, annabi bai so a je yaƙin, amma sahabbai sai suka nuna suna so a je. Sahabbai suka nuna suna so a je. Annabi ya ce a'a, a bari. Suka nuna ra'ayinsu ya fi karkata akan aje yaƙi. Annabi ya ce shikenan. Bayan mai gida ya shiga gida ya shiryo, sai suka ga kamar sun matsa wa manzon Allah, kamar annabi bai san yaƙin nan, suka matsa sai an yi. Dan haka in annabi ya fito su haɗa baki su ce ba sai an je yaƙin ba, sun haƙura. Mai gida an jefa an shiryo, ya fito, suka ce ya Rasulullah, muna ganin yaƙin nan da a bar shi. Annabi ya ce kun taɓa ganin annabin da ya ɗauro ɗamarar yaƙi ya kwance? Ai tun da na fito sai an yi wallahi. Ku je ku shiryo. Da annabi ya ce a je a shiryo ɗin nan, malam, da ƙyar aka samu mutum 1,000 da ɗan wani abu da suka ƙi fitowa. Shi yasa ranar Uhudu ranar masoya manzon Allah ce. Wannan yaƙin sunan shi yaƙin masoya annabi. ‘Yan halaliyar manzon Allah ne suka iya fita wannan yaƙin. Bai fi mutum 1,000 ba da ‘yan wani abu. Za a tunkaru gungun kafirai bayan fa an yi Badar fa, bayan abin da ya faru na Badar fa. To shi kenan, da aka fito wannan yaƙi, annabi alaihi salatu wasalam, akwai wani Bayahudi da ya zo ya ce zai raka manzon Allah, Urairuk ake kiran shi. Annabi ya ce koma, mu ba ma neman taimakon mushriki, kai da ba musulmi ba, ba sai ka taimake mu ba. Irji falan afta ina bi mushriki. Haka manzon Allah ya gaya mishi, ka koma. Ya ce ya Rasulullahi, ni fa yaƙin nan sai na je. Annabi ya ce koma. Suka yi ta ya faɗa, annabi ya faɗi, har manzon Allah ya rinjaye shi, ya ce to shikenan, na haƙura. Ya koma, bai shiga musulunci ba kuma bai ya koma, ya haƙura ya koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tafi yaƙi. Bayan an je filin Uhudu, manzo Allah ya ware waɗanda ya ɗaura akan Jabal Rummat, ya ce ku hau wannan dutsen, in muka yi galaba ko aka yi galaba akan muka ku sauko, ko kun ga ganima ko me zai faru, kan ku sauko daga kan wannan dutse, ku zauna a nan inda na sa ku. Suka ce na'am ya Rasulullah. Wannan bai Yahude da ya ga annabi ya fito, ya ce yanzu masoyina, in dai san da nake mai gaskiya ne, ya fita filin yaƙi, ni ina gida a kwance, ni fa ƙaunarsa nake, ko ban shiga addinin ba ina son sa wallahi. Dan haka dole ya ce kan na je yaƙin nan sai na je. Sai ya ɗaure fuskarsa, ya ɗaure fuskarsa da rauni, ya bar iya idansa, ya ɗauko ɗamara, ya hau kan doki, ya nufo Uhudu. Me ya faru? An fara fafata yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, malam, kafirai suka ga ikon Allah. A take musulmai suka fara murkushe su, saboda na saman dutsen da annabi ya ɗaura a Jabal Rummat su suke harbo kibiya, kafin su zo sun karar da su. Suka ga bala'i ta sama ta ƙasa. Su kuma kafiran can sun raba rundunar gida biyu. Akwai tawagar Khalid dan Walid tana gefen dutse, yana baya, Yana jira ya gaya yaƙi zai kasance, danno da tawagarsa. Sai ga an ci galaba a kansu. Ya ce me zai faru? Da ya kalli musulmi, Khalid shi tun a wannan yaƙin annabi ya siya imaninsa. Da ya kalli musulmi ya ga tsarin da aka yi, ya ga shirin da aka yi, ya ce wallahi yau duk wanda ya shirya wannan yaƙin a faɗin duniyan nan da ya ba mai hankalinsa. Wanda ya tsara wannan mayaƙan yau duk duniyan nan, ni dai in dai mutum na rayuwa a duniyan nan, wallahi wannan bawan Allah ya fi shi hankali. Shine annabi Muhammad, shine kwamandan yaƙin. Ka san ƙwar biyar aka yi, mai gida an san yaƙi malam. An gama na kan dutse sai suka ga ganima malam. An kora kafirai, suka ga kayan yaƙi da komai ganima. Suka ce to ai an ƙare yaƙi, ga su can mun kora su, ga ganima, ku sako. Wasu suka ce a'a, annabi fa ya ce kar mu sako. Wasu suka ce a'a, ai ba ku fahimta ba ne, ai an gama yaƙin yanzu, ai an ci nasara, mu sako kan wasu su riga mu ɗaukar ganima. Malam suna sakowa, Allah ya aiko musu Khalid dan Walid. Ai aikin Allah ne. Malam Khalid ya biyo ta bayan dutse. Daga nan sai aka tarfa musulmai a tsakiya. Ga kafirai ta baya, ga kafirai ta gaba. Kafiran da aka kora da suka ga Khalid ya danno ta baya, kaga musulmai dole za su juya baya. Sai su ma suka danno. To a nan ne fa aka yi musulmi barna. A nan ne Wahashi ya samu damar kashe Sayyidina Hamza. A nan ne duk abin da ya faru a nan aka yi. Sa'ad bin Mu'az a nan shi ma ya shahada. Manyan sahabbai duka a nan aka yi abin da ba a yi musulunci ba zai taɓa mantawa da shi ba a Uhudu. Me ya faru? Me ya janyo aka yi wannan? Annabi ya ce an canza, shi ne kawai abin da ya janyo Allah ya hukunta su. Shi bai taɓa faɗa an saba an ga daidai ba, ba zai yi ba. Annabi ya ce kar ka yi kuma ka yi ka ga daidai, ba zai yi ba. Bari dai in shi ya yi hukunci kuma ya tashi hukunci to ya isa. Ka fahimce ni? Annabi ya isa mutum ɗaya mayar da shi guda biyu. Ɗaya ne kai, amma annabi ya ce yanzu kai biyu ne. Huzaifa. Huzaifatul Yaman. Wani Bayahude sun yi ciniki da manzon Allah, daga ci sai annabi. An zo Bayahude ne ya ce ba a yi cinikin ba. Annabi ya ce mun ya ce ba a yi ba. In an yi waye shaidar ka? Huzaifa ya fito tsakiyar fili ya ce ni ne shaidar annabi Muhammadu. Lallai an yi wannan cinikin, na rantse da Allah. Bayahude an kawo shaida, haka ya haƙura ya sallama wa annabi. Bayan an tafi, annabi ya kalli Huzaifa ya ce ya Huzaifa, ya aka yi ka ba da shaidar abin da baka nan aka ya ce haba ya Rasulullah, kai da ka ce min akwai Allah na yadda, ba kai wa Allah ƙari ba, ba kai wa Allah ragi ba, sai wannan ba Yahudan banza za ka ce kayi ya ce ba ai ba. Tun da ka ce an yi, wallahi an yi, shaida ce da ni, yaƙini ne da ni. A nan annabi ya ce daga yau Huzaifa ya zama guda biyu. Daga yau in ana neman hukunci, ana neman shaida, idan sai an nemi mutum biyu, Huzaifa shi kadai in ya ba da hukunci yayi. Annabi ya mayar da shi mutum biyu, mutum ɗaya. Waye isa banda annabi Muhammadu? Wata ta zo hukuncin hana kuka in aka mutu. Annabi ya ce a daina kuka in an mutu. Wata ta zo gaban annabi ta ce to ya Rasulullah, akwai gidan wance da wane, wallahi gidan nan muna mutunci da su. In aka yi mutuwa da ba a hana kukan nan ba, wallahi sai na yi, saboda in nuna damuwa ta da rashi. Annabi ya ce to ke yanzu ban da ke a wannan hanin, in aka yi kije ki kukan ki san ranki. Waye isa yi mata wannan bayan annabi Muhammadu? Yanzu wannan kukan nata da annabi ya ce ta je ta yi, gaya min da abin da zaka hada shi cikin ibada. Wannan umarni ne annabi ya ce yanzu ya sa ki. Eh? Wani shi kuma an saukar da ayan nan la tarfa aswatakum, ya gudu kawai, ya koma gida ya daina fitowa. Annabi ya ce me yasa? Ya ce Rasulullahi, katuwar murya ce da ni, ba yadda za in zo in yi magana a gaban ka Allah bai tsinan ba.
Saboda in ne magana katuwa ce, annabi ya ce kai ban da kai, na cire ka yanzu daga ciki. Wa ya isa yi wa shari'ar Allah aka ban da Muhammadu Rasulullah? Wannan fa shine annabi Muhammadu. Amma yau za ka ga, sai ka ga an yi mutuwa a makota, a makota, a unguwa, ka ga an yi mutuwa, sai ga mutane sai shiga gidan mutuwar ake. Ga mata a gidan, ga wai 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 gidan mamaci ne, wai ri wai an fada gida. Malam, ina za mu kai jahilci ne? Annabi ya ce kar a yi, ka yi kuma a ce daidai za a gani. Abubuwa da yawa haka za ka gani ko ina wannan abin ya yaɗu cikin gari da ƙauyuka, a dinga saba wa Allah, kuma wai so ake a ga daidai. Ta yaya? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da manzon Allah ya ce a yi aka canza ko aka kai. In ga muku wani abu, in ga muku wani abu. Wasu ne suka yi wasa da annabi, wasa kawai. Taguwar annabi ta bata, aka fita nema har da manzon Allah, aka yi ta nema.